Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Bodin.
Wanda yau muke cikin kashi na 9.
Kasa cewa komai saboda tsananin ƙaunarta da ke addabar zuciyarsa a koda yaushe. "Zo ka buɗe min boot." Magana ta ya katse masa tunaninsa. Fitowa ya buɗe, har ta fara tafiya ce, "Ki sa ranki, duk daren daɗewa sai na mallake ki, wanda duk ya nace wata rana sai ya dace."
Umar bai jira amsar ta baya shige motarsa ya tafi. Tsaki ta sha ta shige cikin makarantar. Ranta yana mata wani irin zafi. A ɓangare ɗaya kuma idan ta tuno Ummi sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Bam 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 bam! Wani mahaukacin buga window yake wanda ya kara da ilahirin hostel din. A take suka shiga tsoro-tsoro da ido. Da jin wannan bugun kai ka san ba na lafiya ba ne. Su Flash ta faɗa tana mai leƙa window. Mun shiga uku. Su Tsaro ne. Allah dai ya sa ba welcome back from home suka zo yi mana ba. Jin sunan Saro da ya tuno Ummi da yadda suka yi jiya, gaba ɗaya ta manta. Kulululul cikin ta ya ba da na wani irin sauti mai ƙarfi wanda ya sa su Bandi kallon ta dukansu. Na shiga uku, na sani ta zo nema. Dama je ta min kashedin kar na bari ta neme ni, yanzu yaya zan yi? Tabbas idan ta riƙe ki kashin ki ya bushe. Ba ma ke ba, har mu da ta buga taron ba mu fito ba. Su Flash ta faɗa haka mun za ta yi kuka. Mu shiga ƙasan gado kawai, Bandi ta faɗa. Shawarar da suka ɗauka suka shige ƙasan gado tamkar ba kowa wajen. Gaba ɗaya ta hallara 'yan hostel ɗin a field. Ɗaya bayan ɗaya ta shiga duba files ɗinsu, amma babu Ummi, ba alamar ta. Hakan ne tabbatar mata da ɓuya ta yi ko ta gudu daga hostel ɗin. Na haka room by room ta shiga dubawa. Za ta shiga room 5 kenan, room ɗin su Bandi. Ta tsinkayi maganar da a dodon kunnenta wanda ya sa ta juyowa da baya ta fasa shiga room ɗin. Wannan wani irin abu ne, Saro? Ba a gama dawowa ba za ki shigo hostel ki tara yaran mutane? Kai ku watse. Wani sanyi ne ya ratsa zukatan yan Bima House. DJ bata taba burge su irin na yau ba. Ita da take sawa a ci ubansu, sai gashi yau ta ceto su. Tabbas da wata wannan lokacin ya musu rana. A baje za ta shiga room ɗinsu kenan ta buge Saro ba tare ta sani ba. Janyo ta ta kefe ta da mari haɗe da cewa, ke wace irin jaka dabba ce? In je a cikin dabbobin ma ke tinkiya ce. Har kin kai ki bangaje niki wuce? Cikin bacin rai take mata maganar. Ba ƙaramin kaɗuwa baje ta yi ba da jin furucinta. Bakinta har rawa yake wajen bata haƙuri. Bata tsaya ta saurare ta ba, ta ce ta je ta yi kneel down a ƙofar ɗakin Dijet. Duk irin magiya da haƙurin da take bata bai sa ta sadu da ba. Kai tsaye ɗakin Dijet ta wuce ta zauna tana huci. Wai wannan hucin na me sai ka ce wacce zaki hura wuta? Dijet ta tambaya cikin zolaya, kasancewar ta mabociyar zolaya ce ga mutanen da ta saba da su sosai. Me yasa kika min shamaki da cikar burina? Ta tambayi Dijet tana kallon ta ido cikin ido. Wani irin buri kuma? Ita ma ta jiyo mata tambayar. Na faɗa miki ina son ta, sam da ban taɓa jin ina yin rabin sa ba ma wa wani. Na faɗa miki since is love at first sight. Na ganta jiya a burtsatsai, na ce ta same ni yau bata zo ba. Na zo da niyyar neman ta, kin dakatar da ni, why? Tunda ta fara maganar zuciyar Dija ke bugawa. Tabbas Saro ce ta taɓa ce mata tana son Ummi. Wani irin zufa ne ya shiga karyo mata. A take ta nemi nutsuwarta ta rasa. Ta kasa riƙe gababuwanta, wani irin zaman dirshan ta kan akwatinta. Saro, don Allah ki bar maganar nan. Ki rabu da Ummi, she is innocent, wallahi na fi ke ƙaunarta. What? Da mamaki ta furta tana kallon Dijet. Kina nufin ke ma kina son ta kenan idan na gane? To gaskiya it cannot be possible. Sanin kanki ne soyayya ta da taki ba iri ɗaya bace. Ni ine mata so ne na tsakani da Allah, while ke kuma na tabbatar son lesbians kike mata. Hold on, Saro. Hold on, Saro. Ya ishe ki haka. Ta yaya zaki sani a gaba kina faɗa min magana son ranki? Kin san da na san ki, ki fita a hanyar ta kawai. Cikin tsawa take maganar har Baje da ke waje tana juya hayaniyarsu. Ki gwada sa'ar ki, ni na gwada nawa, sai mu ga wanda zai dace tsakanin gaskiya da ƙarya. Haka kika ce ko, Saro? Haka na ce, shakka babu. To mu zuba mu gani, zan tabbatar miki da na fi ki ƙwarewa. Kala Saro bata ce mata ba, ta wuce ta tafi tana huci kamar zakanya. Tafiyar ta ne yasa Baje tashi daga wajen da gudu ta wuce ɗaki. Bata jira ko ina ba sai kwarin su Ummi. Wayo, ku zo ku ji labari da dumi-dumin sa. Tsaki Bandi ta ja dan har yanzu haushin Abaje take ji. Ummi, yanzu Saro da Sista Dijar suka gama faɗa a kanki. A kaina kuma? Ta tambaya tana mai zaro ido waje. Ke mana, ya isa dan Allah, mun gode. Maganar ya tsaya iya haka. Bande ta katse ta don ba ta son magana ta yi nisa. Tsaki ta ja ta yi gaba tana yan maganganunta. Yanzu ya zan yi, Bandi? Kaina gaba ɗaya kulle. Kin ga na farko, ita Dija idan kika iya yarda da buƙatar ta za ta saki a gaba ne tamkar jaka. Dan duk wani activities da zai taso sai ta saka ki. In fact ba za ki taɓa samun salama ba a cikin hostel ɗin. Ita kuma Saro, duk wahalar da zaki sha a wajenta, idan kika sake kuka haɗu a waje ne, na tabbatar Dija ba za ta taɓa shigowa har hostel ɗin nan ta buge ki ba. Sai dai abu guda ɗaya, ita Dija kowa ya san sunan ta yi ƙauri a maɗigo, wanda kowa ya san haram ne. Shakka babu, duk wanda ya ji kuna tare ke ma kallon da za a yi miki kenan. Ko da ko wani abu bai taɓa shiga tsakaninki da ita ba. Gaba ɗaya kai na ya kulle. Ta ƙarasa magana tana mai tafi kanta.
Ke ma kenan balle ni, ban san abin yi ba sam, umman ta faɗa. Simple abu, dukki accepting ɗinsu, ki sama kanki salama. Maganar su Flash kenan. Kiran sallar magariba ne ya katse musu tattaunawar tasu. A take suka tashi suka yi alwala suka yi mosque don gudanar da sallah. Bandi ba ta taɓa wasa da kamsin salawat. Duk iya shekinta tana da ilimin addini sosai, kuma tana bin ƙa'idojin addini, tana kuma kiyaye dukkan farillai. Sai da Dija ta ga waje ya fara duhu ne ta iya tashi, ta kira yara suka gyara mata kwana. Zuwa lokacin ku an kawo wutan NEPA. A take ɗakin ya ɗau haske haɗi da wani irin ni'imtaccen ƙamshi wanda ya cika ilahirin ɗakin. Sallah ta kwanta, ko abinci bata nema ba. A ɓangare ɗaya kuma tana mamakin me ya hana Ummi zuwa duba ta zuwa yanzu, tunda ai ta sami labarin dawowarta. Kenan aikin banza take yi na san masu wani? Ire-iren waɗannan tambayoyin ta shiga yi wa kanta. Ina ba zai yi ba, idan har na zauna ni kaɗai baƙin ciki zai kashe ni. A fili ta furta haka daidai lokacin da ta tashi ta zara takalminta ta nufi Lulu don gana da masoyiyarta. Room 1 kai tsaye ta wuce, nan ne room ɗin da lobarta Villa Apple take, kyakkyawa ce yajin farko. Idan na ce kafset ɗinsu babu wanda ya kai ta kyau ban yi ƙarya ba. Allah ya ɗaura mata matsananciyar ƙaunar Dijet. Tun zuwan ta Jiji bata taɓa soyayya da kowa ba sai ita, asali ma ita kowa set ɗinsu ba kowa take kulawa ba. Kwance take tana karatun novel kamar yadda ta saba. A duk lokacin da bata komai, kwatsam ta ga Dija tsaye a bakin kwana ɗinsu. Bata taɓa expecting ɗinta ba, asali ma kafin a resuming school ai ta ce mata sai next week za ta dawo. Da sauri ta fito daga cikin gadon, fuskar ta ɗauke da murmushi ganin Dija ta rungume ta. Da daɗin ƙamshin turaren jikinsu ne ya gaure waje guda. A take ba da ƙamshi mai daɗi wanda ya haifar musu da feelings mai tsanani. Sam Dija ta matse Bila kamar za ta mai da ita cikinta. Tana jin ƙaunar tana kwaranya a duk sassan jikinta. A take ta nemi ɓacin rai da damuwa ta rasa. Na wuyanta ta shiga yi a hankali, ta zura harshe ta cikin kunnenta tana lasa a hankali. Wani zurbila ta ji tun daga kanta har zuwa tafin sawunta. "Babe, ya aka kika dawo yau?" Ta jeho mata tambayar dan ba ta son abin ya nisa saboda munafukan officials are hanging around. "Ɗazu na dawo, ji nake missing ɗinki zai kashe ni idan ban ganki ba." Wani ɗan dariya ta zara jikinta daga rungumar da ta yi mata, ta riƙe hannunta suka zauna. "Baki kai ni jin kewa ba, kawai ba yadda na iya ne," ta furta hankali. "Haka ne, ɗan kwanan nan ba su dawo ba ne?" Deja ta tambaya. "Ba su dawo ba, ni kaɗai ce." "Ok, ki tashi mu je Bima dan na yi missing ɗinki sosai. Rabona da ke tun ana gobe hutu fa." Murmushi ta sake mata ta tashi. Duke hannun junansu suka wuce Bima House kai tsaye. Duk da inda suka bi sai hankali saboda kowa ya san kwanan zancen har suka isa hostel ɗin. Zama suka fara hira don dai kawai su raka lokaci. Amma kowannen su cikin su a matse take da 'yar uwarta. Dija ce maras kunya, ita ta fara kai hannu jikin Bila tana shafar ta hankali musamman wajen kirjinta. Ganin bata hana ta ba ne yasa ta jawo ta gaba ɗaya ta haɗa jikinsu. Hannunta ɗaya ta saka ta fara shafa bayanta zuwa wuyanta. A hankali ta ɓalla buran da ke jikinta ta wulla da shi can ƙasa, bakin da ta sa akan breast ɗinta ta fara sauke. She used her right hand by removing blaze pant and put her finger into her pussy. Wani irin nishi mai ƙarfi ta sake wanda ya ƙara gigita Dijet. Faɗi take, "Ah baby, zafi, ki hankali," Bila ta faɗa a can ƙasan makoshinta. Yanayin yadda ta yi furucin kaɗai zai tabbatar maka da irin daɗin da take ji. Hakan ne ya ƙara wa Dijet azabar kwantar da ita. Ta saka bakinta a can ƙasar Bila, wani irin ihu mai ƙarfi ta sake saboda daɗin da take ji. A take ta fara zubar da wani irin ruwa, ita kuma Dijet tana danna harshenta tana cirewa a ciki. Hankalinta ya nisa, ba ta ji ba ta gani. Duk sanda ta yi ƙoƙarin cire kanta daga gaban Bila, sai Bila ta ƙara dannawa, ba ƙaramin jin daɗin saukin take ji ba. Gaba ɗaya ko hankalin Ummi ya gasa kwanciya tun bayan dawowarsu daga mosque har ta kwanta ta miƙe zumbur. "Zan je wajen Sister Dijet, ko akwai wacce za ta raka ni?" "Wa cap, idan kin gana kiyama kai na aka yi. Sai dai ko bandi su Falash," ta faɗa. "Wa rabani da maza, ba ni da abin ba su." Ita dai da ta ga za ta iya zuwa sai ta dawo. "Shikenan, bari na je," ta faɗa lokacin da ta fara tafiya. Bata san me yasa ta tsinci gabanta da faɗuwa ba tunda ta doshi bakin ɗakin. Ga wutar ɗakin hakunne yake, ba a kashe ɗakin ba. Hakan ne ya tabbatar mata da Dijet na ciki. Tura ƙofar ta yi game da sallama a hankali. Idan har ba kana kusa da ita ba ne ba za ka taɓa jin sallamar tata da ta yi ba. Nishin da ta ji ne ya ɗaga mata hankali. Da sauri ta ƙarasa wajen ta yaya rufin da aka ga kwanan. "Subhanallah," ta furta gami da runtsa ido. Ji ta kafafuwanta ba za su iya riƙe ta ba. Lurus ta zube a wajen ta zama yan bori. Da sauri Dijet ta tashi daga abin da take, ta jawo tuwal ta ɗaura. Har ta sauka Bila ta jawo ta. Koma gadon ta yi suka ci gaba da aikata mashayarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Ummi ke faɗa kenan a cikin zuciyarta. Hawaye sai tsiyaye suke daga idanuwanta tamkar an buɗe famfo. "Ba zan iya ba," ta furta da ƙarfi. Zumbar ta miƙe tamkar wacce aka tsikara, da sauri ta tashi ta yi waje. Hankali DJ gaba ɗaya na kanta. Ba daɗin abin da suke ma take ji ba. Furushin da Ummin ta ne yasa DJ tashi. Da sauri Bila ta kuma jawo ta da ƙarfi.
Amma ta fincike ta bi Ummi har ta je tsakiyar hostel ɗin ta riƙo bayanta. Tsantar kanta ta yi da kasa fusgiya riƙon da ta yi mata, jinta ta hauyi, ita kuma ta hau binta tamkar raƙumi da akala. A daidai ƙofar ɗakin Ummi ta ja burki in shiga ta yi. Haƙuri ki shiga. This thing need an explanation, Dija ta faɗa cikin sigar rarrashi. Da zafafa ta ce, "Wallahi ba zan shiga ba muddin wancan tana cikin ɗakin." Dafa kai Dija ta ce, "Promise me ba za ki tafi ba. Yau zan sa ta tafi." "Nayi," ta faɗa hankali tana mai goge hawayen idonta. Hango shigowar Dija da Bila ta yi ne yasa ta tashi ta rungumo ta, kasa ita ta hanyar ture ta da hannunta. Turas Bila ta yi ta tsaya tana mai mamakin sabon al'amarin da Dija ta zo mata da shi. "Babe, ki yi haƙuri ki koma hostel," Dija ta faɗa duk da har cikin ranta ba hakan ta so ba. "What, kora ta kenan kike yi?" "Mm, let me explain." "Explain for what? Kin matuƙar bani mamaki, amma ba laifinki ba ne, nawa ne da na biyo ki. Amma ki sani this will be the end. Babe." Bata kun saurare ta ba ta sa kanta ta fita, zuciyarta ne mata wani irin kuna. Buge Ummi ta ya bakin ƙofa tana mai jin matsalancin haushi da tsanar Ummi ne suka cika zuciyarta. Tunda take tare da Dijat, Dija bata taɓa son wata mace ba sai ita. Bata taɓa yin lover ko daughter ba apart from her. Sai gashi yau akan wata tsinanniya har tana koranta. This is unbelievable. Tsawon mintuna 3 DJ ta tana jimamin koran Bila da ta yi. Ta san abin zai hurting ta because she love her much. Da ta iya fita ta shigo da Ummi, don yadda ta yi Ummi ta zauna akan bunk ɗin ta yi. A dole a ƙasa ta zauna, ita ma ta bi ta ta zauna haka. "Ummi," Disha ta kira sunanta cikin shauƙi a can ƙasan makoshinta. "Na'am," ta amsa a hankali. "You know nothing about me, shi yasa nake miki uzuri." "Ummi, I can't imagine my life is that romantic." Dafa kanta ta tana kuka, ita ma Ummi kukan ta hawi, ta san babu abin da ya kai tuba wahala. Munin lesbian ya fi na zina. Lesbian abin kyama ce ga al'adarmu, duk da na san nima ba a tsaftace nake ba, amma ina son ke ɗin ki zama tsaftatacciya kuma wankakkiya ko da iyayenki. Duk abin da zaki idan suka gani ko suka ji ba za su taɓa jin daɗi ba. Ummi ta faɗa tana kallon DJ saboda ta gane yanayinta. "Ummi, mama ta san ina lesbian, baba ma ya sani. In fact gaba ɗaya family mu sun sani. Sanadin haka ne mama ta kama da hawan jini. Shi kuma baba har yanzu silar hakan baya min magana da Farima, cewa ya cire ni daga cikin jerin 'ya'yansa, ko mutuwa ya bana daga cikin magadansa." "Subhanallah," Ummi ta faɗa jin abin da DJ ta ce. "Kuma kin san da hakan kika kasa daina, me kike nema a rayuwa?" Murmushi mai ciwo ta ita kanta tana jin haushin kanta da yadda take son ta yakice zuciyarta akan lesbian, ba ta iyawa. Ta yi kuka, ta yi nadama, amma duwa banza. Shi yasa na ce miki na zama addict, irin ta kaddara kenan. Ana cewa a makarantar kwana ake koyan lesbian, amma ni na ba haka ba ne, a gida na koya. Na zo jiji ina lesbian ina kawai abin karuwa yi. "A gida kuma ta yaya?" Ummi ta tambaya. "It's a long story, wata rana zan baki labari. Ni ma akwai tsatsa a tare da ni. Babban abin da yake damuna shine rashin ilimin addini, wanda hakan shine mafarin komai. Hakan shine ya zama silar wargajewar rayuwa. Lokaci ya ƙure mu. Muddin kina son ki ilimin addini, zaki yi shi a cikin makarantar nan. Malam Salisu yana karatu bayan sallar isha'i. Idan har zaki iya jurewa, zaki samu ilimi mai yawa. Mutane da yawa sun yi saukar Alkur'ani a cikin jiji." Dija ta faɗa mata saboda gaskiyar yanayin da ta karanta a fuskarta, hakan shi ya tabbatar mata haranta hakan ne. "Ina so ki min alƙawarin kin bar lesbian." Unexpected ta ji magana daga bakin Ummi. "Ummi, ba zan miki alƙawari ba, amma zan baki tabbacin zan daina. Duk ranar da na ƙara kama ki kina yi fa." Shiru ta bata iya bata amsa ba har sai da ta sake jiyo mata tambayar. "Duk matakin da kika ga ya dace ki ɗauka." Kai tsaye Dija ta faɗa. "Ok, dare yayi, zan koma ɗaki. Me yasa ba za ki dawo nan da zama ba, tunda har yanzu ban baki room ba?" Dija ta tambaye ta. "Ina jin daɗin zama da su. Ina koyon abubuwa da yawa da ban sani ba dangane da zamantakewa da mutane da yawa." "Shikenan, mu je na raka ki." Tashi ta suka jera har ƙofar room 5 ɗin da raka ta suka sallama ta koma Ummi ta shiga. Hayaniya yayi yawa sosai a gwanar ta sa baje. Ilahi na yan room ɗin suna kewaye a jikin bunk ɗin su suna ta yi mata sannu. Leƙa kwanan Ummi ta sosai hankalinta ya tashi da ganin yadda Abaji take yi. Babban karewa take, idan ta yana wani irin juyawa. An riƙe ta ana ganna mata ƙirji. "Me yasa mata?" Ummi ta tambaya. "Chest pain," Splash ta bata amsa. "To ku ba ta madara mana, yana kwantarwa sosai. Bigel, kawo key ɗin lokanta." Buɗe ido ta yi tarai ta ce, "A'a, kar ki buɗe." Ummi bata san lokacin da dariya ya kubce mata ba ta wuce. Su ma fita sabgar ta suka tafi abinsu. Ganin sun watse ne yasa ta jin tsaki a ranta, ta so su bata madarar su kamar yadda suka saba bata. Sai gashi wannan shegiyar ta sa sun watse. "Gaskiya Ummi kin karya alƙadarin Abaji. Koyaushe haka take, su kuma da ke yan wahala ne masu tausayi. Sai su buɗe madarar su su bata ta sha." Su Flash take faɗa mata. "Allah ya kyauta," ta faɗa ta kwanta. A inda take jiran ta ba daɗi, yau ko hirar da suka saba ma ba za ta yi ba. Gaba ɗaya ɗakin nauyi yayi wa Dijat.
Ga wani matsanancin ciwon maran da ya riƙe ta saboda bata samu ta yi releasing ba. Gashi ta kudurta ranta ba za ta sake aikata lesbian ba. Kuka sosai ta shiga sai ka ce ƙaramar yarinya. A wannan daren Dijat, Bila da Ummi babu wanda ya iya runtsawa a cikinsu. Da zazzaɓi mai zafi Bila ta kwana zuwa wayewar gari ta fita hayyacinta. Hatta idon ta bata iya buɗewa balle ta ɗaga kanta. Ƙirjinta ya riƙe, zuciyarta yana zafi sosai. Wani irin nishi mai ƙarfi take, idonta yana tsiyayar hawaye. Har yanzu babu abin da ya tsaya mata rai kamar yadda Dijat ta yi mata. Duk ƙoƙarin da ta yi don ta manta da ita da abin ta kasa. Da ta ji zafin a ranta sai zuciyarta ta ci gaba da buga har da ƙarfi. Friends ɗinta da suke Luxy ne suka zo, ba su ga girma ta ba suka zo duba ta. Sosai suka kaɗu da yanayin da suka ganta, da sama da ƙasa da numfashinta ke yi. Salati suka saka, da gudu suka yi dispensary suka sanar da antin dispensary. A take ta shiga ba ta taimakon gaggawa. Amma duk da haka kamar ba a taɓa ta ba. Hakan ne yasa da ya zama kiran baba a kawo school bus dan a kai ta specialist hospital Bauchi. A haka aka fita da ita, rai na hannun Allah, duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Imani kuma ya shiga ransa, tabbas ɗan adam ba bakin komai yake ba. Duk kyau da gayu irin Nabila sai ga ta an riƙe ta ranga-ranga, dan yatsan ta ba ta iya ɗagawa, wanda kuma duk wani da ake toyawa Dijir bata sani ba. Hasali ma ita ma fama take da kanta tun daren jiya. To mai sauraro, bara mu dakata nan a karanto muku wannan littafin da muke yi. Bisalam, mun gode.